Ta ji daɗi, ta yi alfahari da irin baiwan da Allah ya mata na Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dubi halitta ya kwararo musu rahmansa, da ya sai ɗauko rahmansa ya sa Sayyiduna Rasulullah ne. Shi sa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi da ya san ni'iman da ya san girman shi, shi kanshi sai da ya jinjina ni'iman da ya mu'minai. Allah yana gaya mana: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah yana girmama wannan ni'ima da ya kwararo mu mutane, wanda ya turo sai na Rasulullahi ya koya mu mutane, ya tsarkake zukatansu, ya sada su da Allah, sannan ya ilmantar da su, ya ɗora su akan shari'an Allah subhanahu wa ta'ala. Baicin shi sama Rasulullahi, da mutane sun wanzu a duniya suna tumbele cikin kafirci. Ya ku bayan Allah, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shi kan shi ya faɗa a cikin hadisin da Imam Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak nasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana: ya ayyuhan nas, innama ana rahmatun muhda. Manzo Allah yana cewa, ya ku al'umman duniya, mutum da aljan, kowa ya sani ni wata irin rahama ne wanda Allah ya kwararo ga al'umma, wanda babu wanda bai samu ba. Shi idan ka duba yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma duk wani annabin Allah, in ka ɗauki sai na Rasulullah alaihi wasallam, za ga Allah ya baiwa Annabi Muhammad wannan, ya ƙara masa da duk wani irin ni'ima da wani baiwa. Bal sunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan kana so ka daɗa gane shi, ka kalli duk wani abu da mai girma da kima, za ka ga in Allah ya tashi ma Annabi Muhammad, sai ya mai da wannan abin ƙarami, sannan ya ƙara ma sunna Rasulullahi ninkin waɗannan. Misali, ɗan adam ɗabi'atan shi kan so duk abin da yake baƙo ne a fuskan shi ko abin da ya burge shi. To idan kyawu na sa a yi soyayya, a burge mutane, sai na Rasulullahi ya ƙara ma kyawu sutura da kyau. Domin idan ka ɗauki kyawun da aka gani ga annabin Allah Annabi Yusuf, har ya zamana matan da Alƙur'ani ke hikaito mana: falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Idan mata sun kalli Annabi Yusuf yanda yake da sigan shi, ya sa kyawunsu suna yanka hannu. Sai na Rasulullahi da ya zo ce mana yayi rabin kyawu aka ba Yusuf. Kuma daga cikin malamai masana hadisi suna ruwaito mana hadisin da Ummul Mu'minin Aisha, ko wata rana ta ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gyara gashin shi, ya mai da shi baya, ya ƙara wannan, tace sai na ƙura masa ido, sai ina ganin kamar wai Annabi Muhammad din da nake kusa da shi ne. Ta ce da ya ƙara motsa fuska, da ya ƙara motsa gashinsa ya kalle ta, ce sai na firgita, na ji tsoro, dan ban taɓa ganin halittan Allah irin Annabi Muhammad ba. Sai ga Ummul Mu'minin Aisha ta dawo tana cewa: law anna sawahiba Yusuf ra'ayna Muhammadan la'atharna taqti'a hulqumahunna. Ta ce wallahi matan da suka ga Yusufu suka yayyanka hannunsu, da sun ga mai gidana Annabi Muhammadu, ta ce da zuciyarsu za su rinka daddatsawa, ba su ma san suna datsawa ba, saboda tsaban kyawu irin na Annabi Muhammad. Shi sa Imamu Turmuzi yana ruwaito mana a cikin hadisi, yana cewa shi Annabi Muhammad marra'ahu, duk wanda ya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokaci ɗaya, habahu, kwarjini sai ya firgita shi. Amma wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, wanda ko ya mu'amala da Rasulullahi, ya ce sai ya rikice ko da yaushe sai na Rasulullahi ne a gaban shi. Shi sa za ga sahabbai, sai ka ga sahabbai mahawa hawa, akwai wanda za a gan shi saliki, akwai wanda ya gan shi majzubi. Idan suna gaban sayyidina Rasulullahi, za ka ji sahabin da zai zo ya kalli Annabi Muhammad ya ce: fidaka abi wa ummi, zan baka ran babana da innana, fansa ne gare ka ya Rasulullah. Wani kuma sahabi sai ya tsaya, in ya kalli Annabi Muhammad sai ya je gida sai ya dawo, sai ya ƙara kallon shi, ya koma gida ya dawo. Manzo Allah ya ce: me ya same ka? Ya ce: ya Rasulullahi, azkuruka wa ana fil bait fa asiru kal majnun.
Idan na tashi gabanka ne, in na koma gida sai in ga in na ƙara tuna ka sai in dawo, in na ƙara koma. Ya ce saboda tsaban soyayya da kyawun ka ya Rasulullah, sai in shiga hali na hadara, sai in zama kamar tamkar mahaukaci saboda kyawun da Allah ya maka ya Rasulullah. Sai kuma kan ga ganin wani sahabin daga cikin sahabbansa, in ya zo ya kalle shi sai ga soyayya ta kama shi, ta kace kace da shi, sai ka rinka ganin shi yana da rama, ya kwanje ne. Manzo Allah ya ce, ah, kai limadha nahula jismuk, me yasa mu jikinka ne kake rama? Ya ce muhabbatuka ya Rasulullah, tsayin tsagwaron soyayya. Ce manzo Allah ya ce, ah, to me ma fi muhabbati, me ke cikin soyayyan nawa haka? Ya ce ya Rasulullah, na tuna aljanna da daɗinta, wuta da fitinanta, kiyama da halin shi, duk waɗannan in babu kai ya Rasulallahi, aljanna ba daɗi ba ne, wuta ba fitina ba ce, sannan kuma a kiyama ba za ta zama komi ba ya Rasulallah. Za ka ga sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haka suke son Annabi Muhammad, haka suke girmama sayyidina Rasulullahi. Me yasa? Saboda irin watan masdarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sayyidina Rasulullahi za ka ga daban ne. Misali, idan ka ga ɗan adam yana daga cikin ɗabi'ansa da sirrin rayuwansa yana son ya ga abu wanda ya wuce tunanin shi sai ya burge shi. Misali, idan ka ga rana sai ka ga ɗan adam saboda firgita da irin wannan yake sai ga ya bauta mata wannan. To mene ne sirrin rana? Za ka ga rana tana da wani abu ne wanda Allah ya kira shi siraja, ko tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa munira. Sannan kuma za ka ji ya ce wa sirajan wa haja, rana haske aka bata, hasken kuma wanda yake mai haɗi da zafi da shauransu. Wata kuma in ya zo kan shi sai ya ce mishi munir, munira. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo zai haɗa ma Annabi Muhammad akan haskensa, sai ya haɗa rana da wata gaba ɗaya ya ɗora Annabi Muhammad akan shi. Sai ga Ƙur'ani yana gaya mana wada ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Ga ta siraj ɗin na rana, ga muniran na wata, amma kuma kai ɗin nan ga ka da'iyan ne ila Allah. Su kuma waɗancan kaunu ɗin ba samu wannan ba. Ya ku bayan Allah, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da girma a wajen Allah. Shi yasa wata rana sayyidina Abu Huraira, Imamu Tirmidhi yana ruwaito mana, wata rana ya ce Imamu Abu Huraira duba yanda yake da sayyidina Rasulullahi, amma da ya kalli Annabi Muhammad wata rana rikicewa yayi, yake cewa ma ra'aitu shay'an ahsana min Rasulillah. Ba mutum ba, ba aljani ba, ba mala'ika ba, ba wani halittan Allah ba, kai ko da abin da ɗan adam ya kirkira ne, ban taɓa ganin abin da ya kwatankwacin kyan sayyiduna Rasulullahi ba. Yace kai bari in kwatanta maka, ka anna shamsa tajri fi wajhihi. Yace kai ka ce rana gaba ɗaya fuskan Annabi Muhammad take kaiwa ta dawo, daga nan ne ta samu kyawunta. Haka sai na Abu Huraira yake sifanta sai na Rasulullah. Za ka rinka ganin me yake sawa saboda irin ishka soyayya. Shi yasa galiban mutane da dama sun ɓace akan cewa a'a, in aka ce soyayyan Annabi Muhammad sai mutum ya zo ya ce maka ai biyayya ne, ai ana nufin ne in soyayyan ta gaskiya ne biyayya za ka yi. La, biyayya ba ta haifar da soyayya galiban. Domin me? Idan soyayya ta cika ta bunƙasa, to sai ta haifar da biyayya mai kyau. Domin inda za ka gane wannan uslubin Ƙur'ani da sunan sayyiduna Rasulullah, idan ka ɗauki biyayya inda waɗanda suka ga sayyidina Rasulullahi, akwai al'umman da suke munafikai, sun bi Annabi Muhammad sun yi sallah, sannan menene, sun bi Annabi Muhammad yaƙi, duka waɗannan nau'in ibada ce ta jiki, badaniya, wanda aka yi ta da jiki, biyayya ce. Amma da yake babu soyayyan sayyidina Rasulullahi a cikin zuciyarsu, me ya faru? Sai ga Allah yana narkon wuta da su, inna Allah jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannama jami'a. Biyayya ba soyayya wuta ya kai. Haka nan kuma sai ga Allah yana gaya mana innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kaga sun yi biyayya ba soyayyan Annabi Muhammad, Allah ya kauda kai ga biyayyansu ya zuba su a cikin wuta. To haka nan soyayya kuwa idan ya zamana da ita, wani lokaci da'iranta sai ya fi da'iran imani ba. Ba ina nufin tafi imani ba, amma faɗi sai ka rinka gani. Domin menene? Wani lokaci idan ka samu da'iran soyayya sai ka ga idan har Ba imanin ma in aka so sai na Rasulullahi, sai ga soyayya tana bin mutum har gidan wuta, tana amfani kamar yadda ta amfanar da Abu Talib da sauran abubuwan da ya gashi. Soyayyan Annabi Muhammad, bai san Annabi Muhammad Rasulullahi ba ne, bai bi Annabi Muhammad ba, a'a, tsantsagwaron soyayya ne ta yi tasiri. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu girmama soyayyan sayyidina Rasulullahi. Shi Allah fa ba ruwan shi ba. Yanzu misali akan janibin ibada, sai ka ji Allah yana ta gaya mana aqimus salata wa atuz zakata. Saboda menene? Biyayya ne anan. Amma baka da nassin da Allah ya ce maka bi so Annabi Muhammad. Me yasa? A'a, shi Allah ya mai da soyayyan Annabi Muhammad shay'un ne jibilli, watan duk dan adam dole ne ma da mutum da aljan da dukkan halitta. Shi za ka Shaykhul Islami na jamadatu hadha al-kauni ta'rif Muhammadan. Duk wani halittan Allah sun san sayyidina Rasulullahi. Shi a wajen Allah komi an yi shi ne, sirrin yin shi soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma biyayya ga Annabi Muhammad ba kowa bane. Shi yasa zaka ji ana cewa bi, amma ai baka taba jin nassin Qur'ani sai ya zo ya ce maka ba. Domin me? Shi a wajen Allah, a'a, inda zaka yi saɓani da Allah, idan ka so wani halittan Allah sama da sayyidina Rasulullahi, to yanzu zaka ji Allah ya wuji da mutum, ya mai da shi fasiki, mujrimi, mutumin banza. Saboda me? Ya fifita wani abu akan abin da Allah ya fifita shi, ko ya kai wani abu kusa da inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kai sayyidina Rasulullah. Shi sa zaga Allah subhanahu wa ta'ala yanda yake wannan, zaka Qur'ani: qul an kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Sai Allah ya ce ahabba. In kuka so waɗannan, a wajen malaman psychology duk ni'iman duniya ba ta fita daga cikin waɗannan abubuwa takwas ɗin ba. Wannan takwas ɗin su ne sirrin duniya, mu'ujizan sayyidina Rasulullahi. Allah ya tara su a Qur'ani, amma ya ce in ka so waɗannan fiye da Annabi Muhammad, to fa tarabbasu. Da zaran Allah ya ce fa tarabbasu, tsinuwa da lala raga-raga za a yi da mutum. Saboda me? Ya so wani abu sama da sayyidina Rasulullah. Shi Annabi Muhammad shi ne kaɗai tilo wanda Allah ya zaɓa, wanda kuma duk wanda bai biyo ta hanyar ba, za ka ga Allah baya karɓar wannan. Domin mai hadisin Muslim, sai na Rasulullahi kan ce a je lahiran ma ka gani: ati babal jannata fa astaftihuha fa aqulu al khazinu man anta? Fa aqulu Muhammad. Fa aqulu bika umirtu wa alla aftaha li ahadin qablak. Manzo Allah ce mu je lahiran ma ka gani. Imam Muslim ke ruwaitowa, ya ce wutan in aka tsaya mutane suka rasa yadda za su yi, manzo Allah ce aljanna nan je in je in same ta, in kwankwasa ƙofar. Mai gadi ya ce wane ne ko wannan? Ya ce ni ne Muhammadu. Ya ce daman kai nike jira, dan kai aka yi, kai kuma ake jira ka zo a buɗe. Manzo Allah yi kan ce ma manzo Allah idan ka shiga in ba dan kai bai ce ba wani wanda halittan Allah da za a iya buɗe ma wannan. Manzo Allah kan ce in shiga aljannan al'umma na su shiga. Kai bal Imam Muslim, Imam Ahmad ma cikin ruwaitowa yake cikin Musnad, manzo Allah kan ce kai ba wai ba aljanna ba, shatarul jannati gaba ɗayan su mutane na ne, al'umma na dukansu al'umma na zuba su a aljanna zan yi. Yasa zaka ji na cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma man nawa ma ni aljanna za su shiga, sai dai wanda ya ki. Sahabbai su dinga mamaki, maman ya aba ya Rasulullah, wane ne ko zai ki? Ya ce duk wanda ya bi ni wallahi sai ya shiga aljanna, wanda kuma ya ki biyayya na shine wannan, shine bai da rabo. Babu wani annabin da ya yi al'ummansa wannan bishara sai sayyiduna Rasulullah. Babu abin da zai kai ka kuma ka samu irin waɗannan wallahi sai dai soyayyan Annabi Muhammad. Amma a aiki an wuce kowa, sahabbai sun wuce, tabi'ai sun wuce kowa. Me ya rage? Soyayya ga sayyiduna Rasulullah. Shi yasa zaka ga irin yadda Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwa, haka kuma ya shirya ma ɗan adam. Zaka ga babu da annasi, babu dalilin da zaka ga an ce ma ɗa ya so uwansa, ko akwai? A ce yau ga mutum uwa ta haifi ɗanta, amma ana jiran a gaya a koya ma ɗan nan ne so mahaifiyarka, babu shi.
Haka shi ma sinadarin soyayyan Annabi Muhammad. Shi sa Alqur'ani zaka ji yana gaya masa: fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ya Rasulullahi, wallahi ba ba sa son ka ba ne, suna son ka, addinin ne kawai suke taba ba da shi, ba za su yi ba. Domin suwa suka sa mishi Muhammadu al-Amin? Su ne waɗannan. Ta soyayyar sayyidina Rasulullahi shine abin da ya fi wajaba. Shi sa ga irin lafazin Allah, irin lafazin sayyidina Rasulullah. A can Allah ya ce ahabba, in kuma ka dawo hadisin Annabi Muhammad sai ka ga qul la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai imani mai zamo cikakken imani ba, bi ma'ana kamar shari'a ina so ya ce mana ɗayan ku ba zai zama ɗan aljanna ba, domin aljanna ba a shiga da incomplete na imani, sai imanin ka ya zama complete sannan za ka shiga aljanna. Shi ko imani ba zai taɓa zuwa complete ba sai ya zamo ya cika, ya tumbatsa da soyayyan Annabi Muhammad. Amma komai ibada idan babu soyayyan sai na Rasulullahi, Allah watsi zai yi da shi. Shi ba za ga a wannan hadisin, ga hadisi a cikin sahihain, amma sai ka ga mai Allah yake so, sai ka so Annabi Muhammad. Imamu Al-Hafiz yana cewa soyayya kala uku ashe ake ma Annabi Muhammad. Na farko dai akwai muhabbatu ishfaqin, sai ka so Annabi Muhammad so na tausayi, irin yanda uba yake ma ɗansa, ka ijiye bata isa ba. Sannan sai ka so Annabi Muhammad muhabbatu ijlal, irin yanda ɗa yake girmama babansa, shi ma ka yi plusin ɗin shi da wannan su zama biyu, bai isa ba. Sannan sai ka so Annabi Muhammad muhabbatul mushakala, yanda kake son matanka, yanda kake son dukiyanka, yanda kake son ƴan uwanka, yanda kake son rayuwa da komi. Shi a soyayyan Annabi Muhammad fana'i ake nema a yi gaba ɗaya. Shi sa wani lokaci sai ga a wani riwayan manzo Allah yana gaya mana: la yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Kai ba fa za ka zamo mai imani ba ka zamo kana tare da ni. Manzo Allah sai ya ci ya ce sai ka ji duk wani abin da ranka zai motsa, ka ji cewa Annabi Muhammad ne a ciki, umarninsa ne, shi ne shi ke juyawa, shi ke kaiwa da dawowa. To idan ya zamo irin wannan, yanda sufaye suke ce mishi giyan da mukan kwankwada na soyayyan Annabi Muhammad, to wannan ne za ya zamo mai haƙiƙanin imani. Ya ku bayin Allah, soyayyar sai na Rasulullahi ibada ce, ba fa sunna ba ce, ba mustahabbi ba ne, ita dole ce, wajibi ce. In ma kai bauta ma Allah babu soyayyan Annabi Muhammad, ko yaya ka zo Allah zai watsi da shi. Domin Allah yana gaya mana: qadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an mansura. Za su zo mutane sun yi aiki sun komi, saboda babu sirrin soyayyan Annabi Muhammad, babu makullin aljanna a cikinsu, Allah ya ce in mai da shi kura abin shekewa. To har a yanzu ma idan mutum ya bauta ma Allah babu soyayyan Annabi Muhammad, Allah watsi zai yi da aikin shi. Shi yasa Maulana Sharif Salih Ibrahim al-Husaini hafizahullah wa ri'a yana fa widadu hadina alaina wajibun faddinu duna widadi Ahmad ma safa. Soyayyan Annabi Muhammad addini ne, wanda kuma addini ya zama dole ya ɗauki soyayyan sayyidina Rasulullah. Duk addinin da aka yi aka bauta ma Allah babu soyayyan sayyidina Rasulullah, wallahi banza ne, Allah ba zai karɓe shi ba. To ya ku bayin Allah, mu so Annabi Muhammad, mu riko da sayyidina Rasulullahi. Soyayyan sayyidina Rasulullahi shine mafita. Shi yasa ruwayan Imam Bukhari yana cewa manzo Allah yana cewa: ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fid dunya wal akhirah, faqra'u in shi'tum qawla Allah ta'ala: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah yana wallahi ku sani babu wani wanda zai ce yayi imani face ni ɗin nan na fi mishi soyuwa da duniya da abin da ke ciki, kai da lahiran gaba ɗaya. Manzo Allah ce in kuna son ku gane wannan, ku karanta Alqur'ani: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammad ya fi masahabbai soyuwa fiye da rayuwansu. Wasu malamai masu nazari na falsafa da sauransu suna wannan wani irin tunani ne, wani irin lafazi ne Alkur'ani yake magana da shi? An ɗan adam ya yarda ya gabatar da komi a rayuwan shi amma ya tsira da ran shi. Yaushe Alkur'ani zai zo ya ce mana Manzon Allah ya fi soyuwa fiye da rayuwansu. Malamai sufaye suka ce ƙwarai kuwa, saboda menene? Ita nafsu tana da maratib. Ai annabi aula bil mu'minina min anfusihim, aka ce nafsun ɗin nan tana zuwa lawama, sannan tana zuwa nafsun lawama, nafsun kafin ta zama mutma'inna, ta zo radiya, ta zama mardiya, ita ce nafsun amara bisu, ita ne nafsun kaza, har sai ta zo matakai matakai matakai, sannan ta zamo inda Allah zai ce mata fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. To ka ganta nan, ɗauko sayyiduna Rasulullah. Shi Annabi Muhammad tashin farko rahma ne, Annabi jin kai ne, Annabi sutura ne, Annabi garkuwa ne, Annabi sirrin Allah, Annabi shine ainun rahmatin rabbaniyya. Annabi Muhammad babu wani kangi ko kaɗan. Shi yasa Qur'ani in yazo yana gaya maka Annabi Muhammad, sai ya gaya maka da abu biyu. Sai ji da yawa qurra'un mu irin ashara, qurra'ul ashara da sab'a, saka suna ruwaitowa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Amma qira'an Ummul mu'minin Fatimah Zahra da sauran wasu malamai, a'a, annabi laqad ja'akum rasulun min anfasikum, shi ba nafsu ba ne, a amin, daga cikin gwal ɗin gwalagwalai Allah ya fito da sayyidina Rasulullah, ba daga cikin mutane ba ordinary. Amma Allah shi in zai halitta ko zai baiwan shi mu al'umma, ga naku ga kuma na Annabi Muhammad. Shi haka Allah yake yin sayyidina Rasulullah. Shi yasa wata rana sayyidina Jabir bin Sumra, Imam Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, yace na gwada halittan Allah da sayyidina Rasulullah, na sha mamaki. Ya ce menene? Ya ce ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailatul ibtiyan. Yace na ga Annabi Muhammad wata rana a dare mai tsananin farin wata. Na ce to bari in gwada in gani, ga halittan Allah da ya kyautata, ga Annabi Muhammad. Ya ce wa alaihi hullatul hamra, na ga Annabi Muhammad yana sanye da wasu jajayen kaya. Ya ce sai na ce bari in yi comparing a tsakaninsu. Faj'altu anzuru ilaihi, sai ya ce sai na ina gwada ma wata kyakkyawa ne shi, sai in kalle shi, sai in kalli Annabi Muhammad. Ya ce falahu wa indi ahsanu min al-qamar. Ya ce wallahi sai da naga sai na Rasulullahi ya fi wata kyawu. Annabi Muhammad halittan shi na daban ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, mu so sayyidina Rasulullah, mu riko da Annabi Muhammad, mu narke a fadan sayyidina Rasulullah. Wallahi in aiki ne, aikinka ba za ka yi aiki ne irin waɗanda suka gabata ba, amma abin da kawai zai iya ɗaukan ka ya kai ka ga can shine soyayyen Annabi Muhammad. Riko da sayyidina Rasulullah, sannan ka ji ka komi kai baka san wani abu mai daɗi mara daɗi ba sai abin da ya ma Annabi Muhammad daɗi, mara daɗi wanda bai ma Annabi Muhammad daɗi ba. Jin ka jin sayyidina Rasulullah, ganin ka ganin sayyidina Rasulullah. Idan ka zamo irin wannan yanda sufaye suke ganin wannan, to wannan shine yake kaiwa ga irin waɗannan wanda za su shiga cabinet su zamo 'yan fadan Allah. Sai ka ji Allah yana ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sai ga salihan bayi sun shiga cikin inda annabawa da siddiƙai da zaratan bayin Allah, sai ga wilaya waɗanda soyayya ne ya kai su wannan fada. Ya ku bayin Allah, mu riƙe Annabi Muhammad, mu so Annabi Muhammad, ku kurumce da soyayyar sayyidina Rasulullahi. Kai ya dame ka surutun mai damuwa, kar kai ka gode ma Allah. Mu Allah ya shagalantar da mu da shi da sayyidina Rasulullah, su kuma Allah ya shagaltar da su da mu. Kai baka da abin da zaka yi sai godiya ga Allah. Ka shagalta da Allah, wani ya shagalta da kai, ai babban taraki ne kake samu. Wanda ko ya samu taraki irin wannan, ya zama na yana waige wai yana cewa wane wane, to ai wannan sai mu ce ya samu salbu a wajen sufaye. To ya ku bayan Allah, mu shagalta su Annabi Muhammad, mu riko da sayyidina Rasulullah. Allah ka maimaita mana alfarman sayyidina Rasulullah. Allah ka sa a tashi wannan taro lafiya. Allah ka maimaita mana, ka ƙara ma zuri'an wannan gida albarka, ka biya buƙatunmu, ka rufe asirinmu, ka kyautata ƙarshen mu. Allah mun roƙe ka, wannan manhaji na rayuwarmu, Allah ka kashe mu a cikin wannan alfarma sayyidina Rasulullah, ka tashe mu a cikin masu wannan. Allah mun roƙe ka alfarma sayyidina Rasulullah, damuwan al'umma da ƙasanmu gaba ɗaya, Allah ka ɗauke mana alfarman sayyidina Rasulullah. Allah mun roƙe ka, abinda muke jin tsoro duniya da lahira ka amintar da mu. Wannan sabuwan masarauta da muka samu, Allah ya ƙara mata albarka. Allah, yanda muke mata kyakkyawan zato, masoya Annabi Muhammad ne da waliyai irin yanda kakanninsu suke, to.
Allah, muna roƙonka ka tabbatar da su akan wannan manhaji, alfarman sayyidina Rasulullah. Allah, kai riko da hannunsu, Allah, kai musu jagoranci, ka tsare su dukkan abin da suke jin tsoro duniya da lahira, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.